Baba Tatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Jalingo, garin malaminmu Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Mun haɗu a nan saboda mu taya ɗan uwanmu murna na samun ƙaruwa na aure, wanda shine Sunusi waye? Baba Tata, Baba Tata ko? Baba Tatu. Sunusi Baba Tatu shine gayyato mu domin mu taya shi murna na samun ƙaruwa da yi na aure. Muna fatan Ubangiji Subhanahu wataala ya sa albarka a cikin auren, ya ba da zaman lafiya da zuriya ta gari. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Wanda ita ce addu'ar da manzon Allah sassama ya sunnanta a yi wa ma'aurata. Bayan haka, abinda aka ce na yi magana a kansa shine muhimmancin ƙarin aure. So ina ji sun zaɓi wannan topic ɗin saboda shi angon ƙari zai yi. To amma ni kwa da na zo wajen sai na ga za a haɗa ni faɗa da mata. Da ya kamata a ce maza zalla ne a wajen, sai in sake na yi magana ta yadda nake so. To amma don Allah ku yi haƙuri mata, kada ku ji haushi na, musamman wayanda ba a musu kishiya ba. Duk abin da aka ce maka shari'a ne ta zo da shi, ai yana da kyau ne. Ƙa'ida ta Ubangiji Subhanahu wataala shine bai zai ce a yi abu ba sai in abun yana da kyau kuma akwai alkhairi a cikinsa. Kuma bai zai ce kar ka yi abu ba sai in abun akwai barna a cikinsa. Tunda Allah ta'ala shi ya shar'anta a auri mace sama da ɗaya, to lallai akwai alkhairi a cikinsa. Shi yasa Ubangiji ta'ala da ya tashi kwaɗaitarwa akan aure sai ya fara da ma ƙari. Ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ku auri abin da ya yi muku na daga mata biyu da uku, bibbiyu ko uku ko hurhudu. To sai ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Sai in ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, to sai ka takaita akan ɗaya. Domin da kai biyu ka zalunci ɗaya, gara ka takaita akan guda ɗaya. To sai asali shine a yi ƙari ɗin. Kowa ya zama yana da mace bibbiyu ko uku uku ko hurhudu. To wannan umarni ne na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, kuma manzo Allah sallama ya faɗaitar akan haka. Kuma kasancewansa alkhairi ne, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka ba shi dama zai iya auren mata sama da huɗu. Ya haɗa mata guda tara a lokaci guda. Manzo sama ya auri mata guda 13, ya tare da guda 11, biyu sun riga shi rasuwa, sannan kuma ya rasu ya bar guda tara. Kenan ya haɗa mata tara a rayuwansa. Wannan shi kaɗai aka halatta wannan saboda a nuna mana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Ubangiji ta'ala. Kuma Allah ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, mun halatta maka dukkan matan da ka aura waɗanda ka ba da sadakinsu. Allah ta'ala halatta masa dukkan taran ya haɗa su a wuri guda. To amma mu kuma sauran al'ummarsa iya mata huɗu kawai aka ba mu dama, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya taƙaita akan huɗu. Kuma kamar yadda Gilanu Sakafi lokacin da ya musulunta yana da mata 10, kuma su ma duk sun musulunta. Da shari'a ta halatta a riƙe mata 10, da duk sai su zama matansa. Amma manzala sama sai ya ce masa ikhtar arba'an min hunna wa farik baqiyahunna. Ka zaɓi huɗu daga cikin su sai ka rabu da sauran. Saboda haka sai zaɓi huɗu, sauran kuma ya sallame su suka je suka yi aure, saboda babu wanda zai zauna da mata sama da guda huɗu. Saboda haka kenan Alkhairi ne, shi yasa Ubangiji ta'ala ya shar'anta ƙari. Ita kuma mace ba alkhairi ne a wurinta ba ta auri maza sama da ɗaya. Inda alkhairi ne, Allah ta'ala da sai ba da wannan dama ɗin. Ba wai ya hana ba ne saboda ba son ta ba, don maslahanta ne. Inda a ce mata guda biyu, maza guda biyu za su yi tarayya akan mace ɗaya, to da ba za ta kai labari ba, dole wasu cututtuka za su shige ta. Idan muka lura, cutan HIV, cutan kanjamau, ai tana faruwa wa mazinata ne. Saboda me? Saboda ita mazinaciyan namiji sama da namiji ɗaya ne yake saduwa da ita, maza biyu ko uku ko huɗu. Sai wannan cutan ya kama ta, duk wanda ya sadu da ita kuma sai ya kamu da wannan ciwon. To saboda haka ne ita mace a ɗabi'an da Allah ta'ala ya halice ta, namiji ƙwaya ɗaya take buƙata. Sai dai idan ta rabu da shi ta yi idda, za ta iya auren wani, amma ba za ta haɗa maza guda biyu ba. Inda za ta haɗa kuma, da hakan ɗin zai cutar da rayuwanta, kuma da zai zama babu shugabanci a cikin lamarin aure, ko kuma matar ta zama ita ce shugaba, ko dai ta zama ita ce jagora kenan, mace ta fi namiji kenan. In kuma su biyu ne, to duk daidai suke, faɗa za su dinga yi akan mata. Amma shi namiji yana iya auren mata guda huɗu kuma ba tare da an samu wata matsala ba a ɗabi'a da Allah ta'ala halicci namiji. Shi yasa hatta matan aljanna ba su da wasu mazaje in ba mazajen su ba. Suka ce wa nisa'ul jannati maqsuratun ala azwajihinna. Matan aljanna an takaita su akan mazajen su ne, amma namiji kuma za a haɗa masa da hurul ain saboda zai iya. Kuma mace ba ta buƙatan a aljanna a ce ga wani miji daban an ƙara mata banda mijinta, iya mijinta kawai shi take so. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ɗabi'ance ta, ba ta buƙatan ƙari. Shi yasa a cikin Alƙur'ani idan Allah yana kwaɗaitar da maza abin da ya shafi aljanna, yana faɗan ni'imomin da ke ciki, sai ya gaya wa maza akwai hurul ain, akwai ‘yan matan hurul ain. Amma su maza kuma, mata kuma ba a ce musu akwai samarin hurul ain, saboda wannan su ba shi ne damuwansu ba. Sai dai su a ce musu akwai gulagulai, akwai warwaro da sarƙa da ‘yan kunne na gol a cikin aljanna, saboda kayan ado ko yin ado shi ya fi musu, shi suka fi buƙata fiye da namiji. Shi yasa su tun suna ƙanana suna tashi a cikin ado, kamar yadda Ubangiji ta lake cewa aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin, wanda aka tada shi a cikin wato ado, ita ce mace kenan, tun tana yarinya ado ado ado, sai ka saya ado shi ya shiga, ya fi shiga ranta fiye da ɗa namiji. Shi yasa ake kwaɗaitar da ita a aljanna cewa akwai kayan ado, ta yi aiki don ta je ta samu waɗannan abubuwa ne. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mace sama da ɗaya, har ma ya auri tara, shi an halatta masa don ya nuna mana muhimmancin ƙari. Abdullahi bin Abbas yana cewa khairu hadhihi al-umma aktharuha nikaha. Mafi alkhairin wannan al'umman su ne shine wanda ya fi kowa mata, ko kuma waɗanda suka fi mata. Wato idan mutum yana da mace guda biyu ya fi mai ɗaya, mai uku ya fi mai biyu, mai huɗu kuma ya fi mai ɗaya. Wataƙila a cikin karatunmu mai huɗu ya fi mai uku, a cikin karatunmu wannan zai bayyana. Sannan manzo Allah sa sama shi fi kowa alkhairi kuma shi fi kowa yawan mata a cikin al'ummarsa. Wannan abu alkhairi ne, shi yasa Allah ta'ala ya shar'anta shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da shi. Sannan kafin ka ƙara aure akwai sharuɗai guda uku wanda dole sai ka cika su. Ba duk lokacin da mutum ya ga daman ƙari kawai zai ƙara mata ma. Sharaɗi na farko ya zama za ka iya adalci a tsakanin matanka guda biyu. Idan ka san cewa za ka zalunci ɗaya ne idan ka auri ɗayar, to haramun ne ka ƙara aure. Ko dai ya zama ta gidan za ka zalunta, uwar gidan ka fifita amarya a kanta, to bai halatta ka yi aure ba, ka ƙara aure ba. Ko kuma in ka ƙaro auren za ka fifita uwar gida akan amarya, to wannan shi ma bai halatta ba. Wato fifitawa na sutura da abinci da abubuwan da suke buƙata na haƙoƙinsu. So da haka dole sai akwai adalci. Shi yasa Ubangiji ta lace idan ba za ka iya adalci ba, to ka auri mace ƙwaya ɗaya kawai. Duk wanda ya san in ya ƙara aure zai zalunci ɗaya daga cikin matansa, to haramun ne ya ƙara aure. Ko manzo Allah sa ya ce man kana lahu imra'atani Famala ila ihdahuma ja'a yawm al-qiyamati wa shiqquhu ma'il, aw tarwa wa shiqquhu saqit. Dukkan wanda yake da mata guda biyu sai ya karkata zuwa ga ɗayan, ya fifita ɗayan akan ɗayan, to zai zo ranar alkiyama tsagin jikinsa ya faɗi ko ya karkace, wato zai zama kamar mai shan inna, gabansa na tsagin jikinsa guda ɗaya zai zama bai da amfani, kamar yadda ya karkata zuwa ga wato ɗaya mata. To wannan karkata kuma da ake nufi shine abubuwa na zahiri wanda wajibi ne kai adalci a tsakanin iyalanka, shine ba su abinci da tufafi da wurin zama da sauransu. Amma soyayya na zuciya wannan Ubangiji ta'ala bai wajabta maza sai sun so matansu a cikin zukatansu 100% ba, wato sai sun so su daidai wa daida 100% ba. Babu yadda za a ce yadda kake son wannan har kake son wannan, domin ko ƴaƴan da ka haifa za ka je ka fi son wani ɗanka akan wani, ballantana matan da ka auro. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce walan tastati'u an tadilu bainan nisa'i walau harastum. Kar ku bara ku iya, wato bara ku samu daman ku daidaita tsakanin iyalanku a wajen soyayya ba, ko da kun yi kwaɗayin ku yi haka ne. Duk yanda kai ƙoƙari ka je yanda kake son wance kake son wance, wallahi baka isa ba. Domin duk ƙoƙarinka baka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk son adalcinka baka kai manzon Allah sallallahu alaihi ba. Amma kowa ya sani son da yake wa Aisha ya ɗara na sauran matansa, kuma matan su ma sun sani, kuma haka suka hakura. Saboda wani abu ne da Allah zai sa maka shi a zuciyanka, ba kai ne zaka kirkiro shi ba, Allah ta'ala ne mai sa shi a cikin zuciya. Shi yasa da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man ahabbu nasi ilaik, wa ka fi so a cikin mutane? Sai ce Aisha matarsa. Sai aka ce wa minar rijali, daga maza fa wa ka fi so? Sai ce abuha, babanta. Saboda haka kaga Aisha fi so a mata, a maza kuma babanta ya fi so, surkinsa shine Sayyidina Abubakar. Saboda wannan abu ne da Allah ta'ala ya jefa masa shi a zuciyarsa. Kuma matan manzo sun san da wannan, amma ba su yi bore suka ce dole sai ya daidaita su a wajen soyayya ba, saboda wani abu ne wanda bai zai iya shi ba. Shi yasa idan ya zo zai riba abu, sai ya riba shi kal da kal, daidai wa daida, yanda ya ba wannan haka zai ba wannan. Amma sai ce Allahumma hadha fi ma amliku wala ta'khudhni fi ma tamliku wala amlik. Yace ya Allah, irin wannan rabiyan shine wanda na mallaka, kar ka kama ni ga abun da kai ka mallake shi ni ban mallake shi ba, shine so na zuciya, wannan ban isa ya raba shi daidai wa daida ba, kuma kowa ne mutum bai isa ya raba ba. To amma ba a buƙatan ka bayyana shi, ba a buƙatan ka fito da shi a fili yanda ɗayar za ta gane, domin wannan ɗin zai dame ta, duk da ta san ba za ka ba abun nan ba za ka iya ba. Amma idan ya bayyana kuma dole ne ta yi haƙuri. Aisha radiyallahu anha da ya bayyana manzo Allah ya fi son ta, ai dole matan su kai haƙuri. Har ma sahabban manzo sama suke cewa idan suna son su kawo manzo sama kyauta kamar nono ko dibino, sai su duba a yaushe ne yake ɗakin Aisha, yake gidan Aisha, sai su kai masa wannan nonon ko dibino, saboda zai fi son haka. To kaga kenan su ma sun gane kenan. Sannan lokacin da bai da lafiya sai ya ce don Allah matansa su ba shi izini ya yi jinya a ɗakin Aisha, saboda ya fi nitsuwa a ɗakin Aisha. Kuma sai suka yadda suka ce je yayi, maimakon bai da lafiya kullum a rirriƙe shi je wannan ɗakin, a tallafa masa ya je can, shi ke ya ce a bar shi jinya a ɗakin Aisha. Aka bar shi jinya a ɗakin Aisha, ya rasu a kan cinyan Aisha. Wannan ya kamata mata su san wannan, domin su dinga ba wa mazajen su uzuri na irin wayannan abubuwa, soyayya wanda yake na baɗini, ko da ta fahimci haka ne. Sauda radiyallahu anha, matar manzala sallallahu alaihi wasallam, wacce ya aura bayan rasuwan Khadija. Dama aure ta tana da shekara 50. Tana shekara 53, shi ko yana shekara 50 ya aure ta, ta bi da shekara 3. Da aka zo aka dawo Madina, sai ta fahimci ta tsufa, manzon sama baya buƙatar ta sosai. To sai ta ji tsoron kada manzon Allah sama ya sake ta. In ya sake ta za ta tashi ranar alkiyama ba matansa ba. Sai ta zaɓi ta zama matansa har a aljanna. Sai ta zo ta ce wa manzon sama ta ɗauki kwananta ta ba wa Aisha. Sai zo manzon sama yana kwana ɗaya ga kowace matarsa. Sauda kuma ba a mata kwanan, Aisha kuma kwana biyu ake mata. Me yasa Sauda ta ce ta ba wa Aisha kwanan? Saboda ta san cewa manzon Allah zai fi jin daɗin hakan ɗin. Bata ce ta ba shi kwana, inda ta ba shi sai zama tsallake ta za a yi kowa kwana ɗaya ɗaya, sai ta ce ta ba wa Aisha. Saboda haka sai ke wa Aisha kwana Kwana biyu. To wannan idan manzon Allah sallallahu alaihi yana da wannan, to ina ga sauran kuma al'ummarsa. Saboda haka mata sai ku yi haƙuri. Ɗabi'a ne Allah, jibilla ne Allah yake halittan abun a zuciyar ɗan adam, ba wai yinsa ba ne. Inda a ce manzon sama yana da daman da zai iya daidaita matansa a wajen soyayya, da ya daidaita su a wajen soyayya, amma ba da dama ne. To tunda abun ya gagari manzon sama, kuma zai gagari kowa da kowa. Saboda haka ko da kin ga mijinki ya karkata zuwa ga wata, zuwa ga ƴar uwarki ko kishiyanki, to ƙoƙarin zaki yanda zaki dinga kyautata masa, kina ƙara soyayyan naki a zuciyansa. Kar ki dinga yin wasu abubuwa na fushi wanda zai ji kin fita a ransa, ƙarshen ta kuma ya zo ya sake ki. Ga dai Sauda kyautan kwanan ma ta yi gaba ɗaya domin a zauna lafiya. So da haka dole ne wannan bai zama wajibi a yi adalci a cikinsa ba, ma'ana bai zama dole ya zama kayan da kake son wannan kaso wannan ba, amma abubuwa na zahiri wajibi ne. Wannan shine shar'i na farko idan mutum zai ƙara aure. Shar'i na biyu, ya zama kana da ikon ciyar da matan. Idan arzikinka bai wuce na ka ciyar da mace ɗaya ba, to ba za ka auro wata kuma ya zama abinda wannan za ta ci ta ƙoshi shi za ka riba biyu a yi maneji ba. Wato misali, idan abincin ₦100 matarka take ci, to in za ka ƙara aure ya zama za ka iya sayan abincin ₦200, amma ba abincin 100 nan za a zo a riba wanda da take ci ta ƙoshi, yanzu ko sai a zo a riba shi biyu, sai ta ci ba ta ƙoshi ba, shikenan waccar kuma wanda aka shigo da ita a bata wannan abincin ba. In kai haka baka yi wa kanka adalci ba, domin baka da ikon a sai riƙe mata, baka da ikon riƙe mata biyu sai ka auro biyu. In ko biyu kake da ikon riƙewa, to ba za ka ƙara na uku ba. Saboda me? Saboda dole ya zamana kana iya ciyarwa. Shi ciyarwa sharaɗi ne ga aure. Shi yasa manzo sama ya ce ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. In mutum ya ku samari, duk wanda yake da ikon ciyar da iyalinsa yayi aure. A sai idan baka da ba'a, baka da ikon sadaki, baka da ikon ciyarwa da tufatarwa, to ba za ka yi aure ba, sai dai ka koma ɗaya shawaran faman lam yastati fa alaihi bisawmi fa innahu lahu wija. Wanda ba da iko ya je kama azumi, sai dai ka kama azumi. To zai zama na kana da ikon ƙara aure, sana'ar ka za ta iya riƙe mace sama da ɗaya, to sai ka ƙara. In biyu ne ka tsaya biyu, in uku ne uku, in kana iya riƙe huɗu ma sai ka auri mata guda guda hudun gaba ɗaya. Amma kar ka je ka auri mace ya zama irin da kana saya mata atamfan 5,000, yanzu kuma sai ka dawo da ita atamfan 2,500, ita wannan dubu. Kaga wannan abu zai ɗaga mata hankali. Irin abincin da ya kamata ka bata yanzu sai ka rage yawansa ko kwalitinsa. Kaga da kila a shekara kana mata ɗinki sau biyu, yanzu sai zama sau ɗaya zaka iya, ko a shekara ma ba za ka iya ba. To ya kamata namiji ya duba wannan, domin wannan shine zai sa ya samu matsayi a wajen iyalinsa ba tare da wani tashin hankali ba. Idan ta ɗaga maka hankali, kaga cewa tana yi wa ɗayar hasada, saboda ita ta ɗan samu shiga, ita ma ana mata kamar yadda ake yi mata, sai ta nuna hasadanta abu. In ka so turmi guda biyu ka ba wannan ɗaya ka ba wannan, sai ta nuna tana jin haushi. Ko abinci ka so guda biyu, ko lemo ko tsirenka, sai ta dinga jin haushi. To sai ka ce ni kam akwai abun da nake miki da ne wanda yanzu na daina miki da sababi na miki kishiya? Nakin ne na riba biyu na bawa kishiyarki kike jin haushi, ko kuma nakin nan yadda nake baki da haka nake baki, ita ma na siya mata nata daban ne. Kaga idan dalle daban-daban din ne, kaga baka bata da hujja a kanka. Amma ko shakka babu a ce nata ne kake ribawa sai ka ba wannan, sai dai inda gaba ne ka samu matsalar tattalin arziki, to wannan kuma za a yi maka uzuri, domin dan adam bai san me zai faru gobe ba. Amma dai kafin ka yin, ka san cewa za ka iya yin wannan. Saboda haka idan ba za ka iya riƙewa ba, bai zai yi ba. Haka na abin da ya shafi gida, a ce kana da abin nan, kana da ikon kowace ya zama tana da ɗakinta. Haka ne kake da kana da ikon kowace ka sa ta a ɗaki, ko haya za ka kama ko ginawa za ka yi, sai ka ƙara aure. Amma a ce ɗakinta ne za a zo a shata a riba biyu, shi kenan sai ka aure, sai ka yi aure a rabin, ita kuma duk kayanta a tattara, wato a bai mata rabi, kujerunta ta bai da su gidan iyayenta ko wasu kwanukanta da sauransu. Kaga daga nan ka rusa zamantakewan aurenka gaba ɗaya, domin dole ka cutar da wannan ita. Amma ya zama kamar yadda ka kama wannan ɗaki, wannan ma za ka iya kama mata ɗaki. Kaga kenan kana da ikon nafaka. Duk wanda yana ƙarƙashin nafaka, ciyarwa, tufatarwa, ba da wurin zama, da kuma iya jinyansu, wato na magani da sauransu. To idan kana da wannan ikon, ka cancanci ka ƙara aure. Sannan abu na uku, Ya zama kana iya biya musu bukatunsu na ɗan adam, wato ina nufin buƙata na sha'awa. Idan ya zama na mace ɗayan ma da ƙyar da ƙyar kake iya biya mata bukatanta, sai ta galabaita, sai ta shiga wani hali, to in ka ƙaro ɗaya kuma ya za ta yi? Ba za ka iya biya mata sha'awanta ba. To kar ka ƙara aure. Kawai ka ba da uzuri, kai mace ɗayan ma ka ce da za a riba biyu da za ka ɗauki rabi ne. Ai akwai wanda suke faɗan haka. Kamar za masa aure sai ce wallahi ɗayan ma shi da za a riba biyu da rabi zai ɗauka. Saboda mai? Saboda sha'awanta ya fi nasa, bai zai iya biya mata bukatanta ba. To idan baka da buƙata, baka da ƙarfin da zaka iya biya wa mata biyu bukatansu na sha'awa, to da Allah kar ka auro mata biyu, domin zaka samu matsala kuma zaka cutar da su, hatta wacce ka auro din ma zaka cutar da ita, ballantana kuma wanda take gida. Saboda haka wannan shi ma ya zama zaka iya yi. To amma wannan akwai lafiya na ɗabi'a ko rashin lafiya na ɗabi'a, wanda zai masa ɗabi'a shi ba zai iya ba ne kwata-kwata. Akwai kuma wanda wani abu ne ya faru ya sa ƙarfinsa ya ragu, to wannan ana iya jinyansa, ko da magunguna ne sai ka haɗa domin ka samu ka biya musu bukatunsu a zauna lafiya. Domin naka in wani abu ne ka ci, misali wasu abinci ne kila kake ci, ko rashin motsa jiki ya rage maka sha'awa, kaga wannan zaka iya gyarawa. Amma ya zama na ɗabi'a ne na ɗan adam, dama haka kake kai, kaga ba za ka iya gyarawa ba, to bai kamata kuma ka ƙara mata ba. To wannan shuruɗai guda uku idan akwai su sai ka ƙara aure. To sai kuma menene sababin da ya sa a al'adance ko a shari'ance mutum yake buƙatar ƙara mata? Wani lokacin sababi na al'ada ne, wani lokacin kuma sababi ne na shari'a zai sa ka ƙara aure. Misali yanzu rashin lafiya, al'adance idan matarka ba ta da lafiya, ciwo yau gobe jibi haka ya ƙi cinyewa, ai dole ne ka ƙara aure, babu yadda ka iya. Saboda me? Saboda ba ta da lafiyan nan farko ba za ta iya biya maka buƙatanka na ɗan adam ba. Saboda haka in ba sa ba za ka je ka faɗa zina ne. Akwai wanda ya same ni yana cewa matarsa ya yi shekaru wajen 40 da ita bai ƙara mata kishiya ba, sai jinya ya same ta. Shi kenan ya ce zai ƙara aure, bai isa ya kusance ta ba, amma sai ta ce wai sam sam bai isa ba, sam bai isa ba. Kuma ga 'ya'ya an yi manya manya, ƙarshen ta dole kuma auren ya yi a can wata unguwa ya je ajiye ta, yana zuwa yana biyan buƙatarsa. In baka sani ma ba za ka ce yana da mata biyu ba. Sai ce saboda idan ya biye mata zai halaka ne, zai je faɗa zina ne, zai je zina. To kaga rashin lafiya yakan sa mutum ya ƙara aure. Ko kuma rashin lafiyarta bai yi tsanani ba, amma irin hidiman da mace take yi wa namiji ba za ta iya ba, ba za ta iya wannan hidiman ba, saboda matsalar da take da shi rashin lafiya. Kai kuma kana da iyalai misali, kana da yara da sauransu, kana buƙatan wato hidima irin wanda mace take wa mijinta. To wani yana buƙatan ka ƙara aure. Idan ka ƙara, ita ma hutunta ne tunda ba ta da lafiya, ayyuka da yawa za a ɗauke mata. So da haka sai ka ƙara aure. Wannan a al'adance ɗabi'a ce da zai sa mutum ya ƙara aure. Irin wannan galibi idan ya ƙice ƙicinyewa, wata matar da kanta za ta ce wane ka ƙara aure. Duk da akwai masu kishin da ko a wannan halin ake ba sa buƙata, amma dai wata za ta ce wane ka ƙara aure saboda tausayinka da take yi da kuma halin da kake ciki. Sannan abu na biyu shine tafiye-tafiye. Tafiya yakan sa mutum ya ƙara aure. Ya zama matarsa mai tafiya ne, tana yawan tafiye-tafiye, kullum gidansa in an zo ba za a samu mutum ba, ga yara kuma. Saboda haka dole ya buƙaci ƙarin aure. A tafiya ɗin akwai na shari'a, akwai na kasuwanci ko na aiki. Idan ya zama na matarka, kai kana zaune a nan Jalingo, matarka kuma tana aiki a Abuja, kai kuma aikinka a nan Jalingo kake yi, to za ka yi ta zama ne ita tana Abuja, kana Jalingo baka ƙara aure ba? Kaga za a iya samun matsala. Duk da akwai wanda suke iya jure wannan ɗin, amma dai wannan sababi ne na ka ƙara aure. Sannan wani lokacin tafiya ne na kusa-kusa ɗin ko zumunci ko wani abu, sai ya zama idan za a tafi za a rasa yaran nan, ya za a yi da su? Za ta kwashe su ta tafi da su ne ko ta ba su? In ta ba su ya za a yi da su? Ko in za ta je unguwa sai an kai gidan makwabta, ko kuma za ta yi tafiya, kai kuma kai baki, baka da mace mai maka hidima a gidanka wanda za ta dafa musu abinci da sauransu. Wannan duka buƙata ne da zai sa ka ƙara abin nan, ka ƙara aure. Sannan zuwa Makka, misali yanzu idan aka ce matar ka ɗaya ne, sai zama kai kana gida ka biya mata Makka, za ta yi ta kwana 47 misali, irin da yadda ake daɗewa, ko kwana 40. Wannan shi ma zai sa ka ji cewa lallai kana buƙatar ƙarin aure.
Wani lokacin idan mutum ya tura matarsa Makka ɗin, ko da yana ga zai iya jurewa, shi yana ga ba sai ya ƙara aure ba, kafin ta yi wata ɗaya sai ya ji a ransa lalle akwai buƙatan ya zama yana da mata guda biyu. So da kaga sai ya ƙara. Wani kuma tun farko zai gane haka ne. So da haka sai je nemi aure, sai ya ce wa matarsa, to ina neman aure amma danne ƙirjinki zan biya miki Makka. Shikenan sai danne mata ƙirji da kujerar Makka. Shikenan sai ta tafi ta je ta dawo, ta samu kujerar Makka da sababin kishiya da za a mata. Amma wasu masifaffun matan, na ga wata mata wallahi ta ce ta yadda, amma da ta zo tafiya sai ta gaya a kishiyan, ta ce to na bar ki ya auro ki ne saboda ki jira mini ‘ya'yana, ki tabbata in na dawo za ki fita. Kuma abun da ya faru kenan, tana dawa daga aikin haji ta kori amarya. To kaga wannan abu yayi tsanani kenan irin wannan. So buƙata ne irin wannan. Saboda haka mace in ba mai zama ba, su matan sun sani nan da nan ba za ki iya zuwa lokacin da kike so ba in dai ke kaɗai ce. Shi yasa wata tun tana jin daɗin abun, ita da kanta ma za ta ga ta takura, musamman wanda ita ba a garin iyayenta take zaune ba, suna buƙatar ta zo ta yi zumunci a garin iyayenta ko wani gari. Saboda haka sai ya zamana bayan da za a yi ta tafi ta bar yaran nan, sai ta ga ta takura, ta ce wa mijinta tana buƙatan, akwai buƙatan ya ƙara aure. Sannan abu na uku, rashin haihuwa. Idan mutum yana da mata amma ba ta haihuwa, kuma suna zaune lafiya, to tunanin bayi da ɗan nan dole zai sa ya ƙara aure. Saboda haka ba ta haihuwa, ita ta san ba ta haihuwa, ba za ta damu ba. Amma kai da ka san kana haihuwa kuma za ka buƙaci ɗa. Idan baka ƙara auren ba sai ka zo ka tsufa baka da ɗa, to kuma zanen ne za ka gane kuskurenka. Baka da mai ɗaukan ɗawainiyanka, baka da mai kula da kai. Domin ɗan adam yana buƙatuwa zuwa ga ‘ya'yansa a lokacin da ya girma ne, kamar yadda yaron yake buƙatansa a lokacin da yake yaro. Za ka ga idan mace ne ita ta san tana haihuwa, mijinta ba haihuwa, to za ka ga malam za ta ɗaga hankali, a je a dawo, ƙarshen ta sai ta fita domin ta je ta samu ɗa. Sai kaɗan ne suke iya jurewa. To me yasa shi namijin, tun da shi zai iya ajiye ta, zai iya ajiye ki kuma ya ƙaro wata saboda ya samu haihuwa, me zai hana ki bashi ya aure? Saboda haka kun ga auren kenan hikimarsa shine haihuwa. Kuma wani ikon Allah, da yawa akwai waɗanda ba sa haihuwa, matarsu ba ta haihuwa ta farko, idan sun kawo wata sai ta haihu, tana haihuwa ta farko ma sai ta ci gaba da haihuwa, sai ta fara haihuwa, kuma a ci gaba da haihuwa ne. Kun ga ta ci albarkacin wato ainihin amarya da aka yi mata. Wannan ya sha faruwa mun gani. So da haka wannan yana iya sawa. Sannan kuma a nan ai akwai fa'ida na su samun ‘ya'ya ɗin. Su ‘ya'ya albarka ne, ‘ya'ya rahama ne. Duk lokacin da aka ce kana da yara, to ai nishaɗinka daban ne. Idan ka kalli yaro kawai, ko kallonsa kai, yaro ƙaramin ka kalle shi farin ciki za ka ji. Shi yasa manzo sun ya ambaci ‘ya'yan ya ce samaratul fu'ad. Hadisi ya inganta ingantacce, idan mala'ikun mutuwa suka zo suka ɗauki wato ɗan mutum, shikenan sai Allah ta'ala sai tambaye su, ya ce akhastum walada abdi, kun karɓi yaron bawa nan? Sai su ce eh. Akhastum samarata fuadihi, kun karɓi jin daɗin zuciyarsa, shi ne ɗan itacen zuciyarsa, wato abinda in ya kalla zai farin ciki. Wannan duk mai 'ya'ya ya sani, idan ka kalli yaranka aka ce wannan naka ne, zaka ji daɗi. Sai su ce eh. Sai a ce ma za qala abdi? Allah ta'ala sai ce me bawa na ya ce? Sai su ce hamidaka wastarja'a, ya gode maka, sannan kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya faɗa kenan da muka ɗauki ɗansa, ɗansa ya rasu. To sai Allah ta'ala ya gaya mala'iku ya ce Ibnu li abdi baitan fil janna wa samuhu baital hamd. Ku gina wa bawa na gida a aljanna, ku ambaci gidan gidan yabo, gidan godiya wa Allah. Sai a gina masa gida a aljanna da sababin ɗansa ƙwaya ɗaya da ya rasa. A sai ɗa ba ƙaramin muhimmanci da shi ba. A sai ko don ɗa mutum zai yi aure, ko don ya samu ‘ya'ya. Haka nan idan mutum ya bunne, kamar yadda za su ma ya faɗa, in mutum ya bunne ‘ya'ya biyu, ko namiji ko mace, suka riga shi zuwa gidan gaskiya, manzo su ma ya ce za su kasance masa kariya daga wutar jahannama. Ba za su shiga wutar, mutum ba zai shiga wutar jahannama ba in yaransa ƙanana guda biyu suka rasu. To ga ɗaya ma an ce za a gina maka gida a aljanna. To kenan a sai ko don samun yara akwai buƙatar mutum ya ƙara aure idan matarsa ba ta haifuwa. Sannan kuma ko da ma tana haifuwan, su ‘ya'ya rahama ne, za su taimake ka a nan duniya kuma su taimake ka a lahira.
A nan duniya in kowa ya yaye maka babu ruwansa da kai, to 'ya'yanka kuma zai zama suna tare da kai. Idan ƙarfin kai ƙare, su ne za su tallafe ka. Sannan a lahira kuma tarbiyyar da ka musu, kana da ladan tarbiyyar da ka musu, sannan kana da ladan dukkan ayyukan alkhairi da suke yi. Manzo sama ya ce inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi wa inna waladahu la min kasbihi. Mafi tsarkin abin da mutum zai ci shine abin da ya nema da hannunsa. Manzo sama ya ce to ɗanka yana daga cikin abin da ka nemo da kanka, saboda haka duk aikin ladan da yayi to za a baka lada kwatankwacin ladan da aka bashi. Shi yasa da aka ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba a ba mutum lada sai aikin da yayi. Aka ce to wannan in ba ɗansa ne wannan aikin ba, amma in ɗansa ne aikin lada, ko yaron bai bashi ba yana da wannan lada ɗin gurgurdo yadda za a bashi ladan, saboda shi ya tarbiyantar da yaron kai, shi ya sababin zuwansa duniya, shi ya kula da shi har ya kai matsayin da zai wannan ibadan ko wannan aikin lada ɗin. Saboda haka kenan a sai daga cikin fa'idodin ƙarin aure akwai wato samun ‘ya'ya. Duk mutumin da yake da mata biyu in dai suna haihuwa, ai sun fi mai mace ɗaya. Mai mata uku zai fi tara ‘ya'ya fiye da mai mata biyu, haka mai mata huɗu fiye da mai mata uku. Su ko ‘ya'yan nan su ne makasudin auren. Manzo sama ya ce tazawwajul waduda waluda wa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Ku auri mata waɗanda suke nuna muku soyayya, waɗanda suke haifuwa, domin zan yi alfahari da yawan ku wato ainihin ranar alkiyama. Sannan daga cikin sabuba na al'ada wanda suke sa mutum ya ƙara aure shine akwai yawan nauyin gidan. Hidimomin gidan ya yi yawa, ‘ya'ya sun yi yawa, ko kai mai baƙi ne, mai jama'a ne, mace ɗaya ba za ta iya aikin gidan ba, kai kuma arzikinka bai kai ka kawo mai aiki kana biyan su suna yi maka aikin gida ba, to akwai buƙatan wato ka ƙara mace guda ɗaya domin al'amuran gidan su dinga tafiya a seti, kuma ita kanta wanda take gidan za ta samu sauƙi. Idan girki take yi, in ta kwana ɗaya biyu za ta huta. Idan kuma wanda za a haɗu a yi ne saboda baƙi ko wani abu, yanzu su biyu ne za su dinga yi, ko su uku ko su huɗu. Wannan zai iya sawa mutum ya ƙara wato ya ƙara aure. Sannan a addinance aure ibada ne. Aure ibada ne, ma'ana a yinsa kawai akwai lada. Yin auren kawai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa mutum uku wanda suka yi shawara suka ce ba ruwansu da wato za su yi aiki fiye da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗayan ya ce zai dinga azumi har abada na nafila, ɗaya ya ce zai dinga wato abun nan qiyamul laili har abada, ɗayan kuma ya ce ba zai auri mace ba har abadan abada. Manzon sama ya fito ya nuna musu abun da suke cewa kuskure ne. Yace ni na fi ku jin tsoron Allah, amma ina azumi kuma ina sha, sannan ina qiyamul laili ina bacci. Sannan ya ce wa atazawwaju nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ina auren mata kuma duk wanda ya kyaman sunnata baya tare da ni. Wannan hadisi yana nuna aure ya fi qiyamul laili lada, aure ya fi azumin tadawu'i lada, ko da kullum kullum kake azumin, aure ya fi shi lada ko da baka azumin. So da haka kenan aure ba ƙaramin lada ne da shi ba. Sannan idan ka duba abubuwan da suka kewaye auren na lada ne gaba ɗaya. Farko, duk matan da ka auro, ka auro ta ne ku zo ku rufa wa juna asiri. Ka da ita daga kunci na rashin miji, ta samu abokin shawara, ta samu shugaba wanda zai guiding ɗinta. I kaza mai kyau ne, abu kaza ba mai kyau ba ne. Idan ta rasa wannan ta samu matsala. Sannan zaka ciyar da ita, ka tufatar da ita, ka ba ta wurin zama, kai ne zaka je ka nemo ka kawo. Wannan dukkanin salada za a baka. Manzo sama ya ce innaka lan tunfiq nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah hatta ma taj'alu fi imra'atika illa kana laka alayhi ajr. Manzo sama ya ce ba abunda zaka ciyar fi sabilillahi don neman lada har abunda zaka sa a bakin matarka face an rubuta maka lada. Saboda haka abunda zaka ciyar da iyalanka da kake yi yanzu, cefenen da kake yi da kawo abinci da kake yi, dukkanin wannan lada ne. To yanzu mutumin da yake ciyar da mace ɗaya da bai ciyar da mata guda biyu, wanne ya fi lada? Biyu. Mai uku ya fi mai biyu, mai huɗu ya fi mai uku. Saboda haka kenan ɗawainiyar da kake yi na ciyarwa da tufatarwa da ba da wurin zama yanzu ta ƙaru, ayyukanka ya ƙaru, ladanka kuma zai ƙaru. A sai kana son lada da yawa, shi ma akwai buƙatan ka ƙara mata, saboda ladanka zai fi yawa. Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce wanda ya fi kowa alkhairi wanda ya fi yawan mata, saboda samun ladansa zai yawa. To haka nan sauran abubuwa da suke biyo baya na saduwa lada ne, da daɗaɗa mata da zaka yi, Da murmushi da zaka mata, dukkan wannan sadaka ne, lada za a baka, da warware mata wasu damuwoyinta. To ballantana idan guda biyu ne ko uku ko huɗu, kaga kenan yawan lada, yawan samun lada ma in kana buƙata, to zai sa kuma ka auri wato mace sama da ɗaya, ka ƙara ainihin aure. Sannan abu na gaba, kamewa. Ubangiji ta'ala ya umarce mu mu kame sha'awar mu, kar mu je mu sata a cikin haramun. Yace wal yastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su da ikon aure, Allah ya ce su kame. In kana da ikon aure, kai aure ka biya bukatanka. To sai ya zama na shi wannan bawan Allah mace ɗaya ba za ta ishe shi ba, to ya zai yi? Dole sai ya ƙara aure, in ba ka zai je faɗa zina. Mace ɗaya nan ba ta ishe shi ba, ko dai don ita ba mai sha'awa ba ne, ba ta da sha'awa irin wanda ya kamata a ce mace tana da shi, ko kuma namijin sha'awarsa ta fi ƙarfinsa, wato ta fi ƙarfin na sauran maza, ko ya zarta na ainihin matarsa, to sai ya ƙara aure domin biyan wato ainihin biyan buƙatansa. Saboda kamewa a wurin ɗan adam wajibi ne. Manzo sama ya ce wa man yasta'fif yu'iffuhu Allah, duk wanda ya nemi ya kame, to Ubangiji ta'ala zai sanya shi mai kamewa. To idan ka ce mata ɗaya za ka yi, kuma sha'awar ka tafi na mace ɗaya, za ka je kai zina ne. Wannan shine abin da ke faruwa a ƙasashen Turai ko kuma a wajen wanda ba musulmi ba. Su sun ce mace ɗaya, amma kowa kuma yana da wata da yake daduro da ita, yake zina da ita, ko yana da mata guda uku da yake saduwa da su ta hanyar fasikanci, ta hanyar zina. To saboda haka kenan gara ka ƙara auren, wanda wannan sha'awan in ka fidda ita lada za ka samu. Manzon sama ya ce wa fi buɗi ahadikum sadaqa, duk wanda yayi sadu da iyalinsa za a bashi ladan sadaka. Amma in zine je yayi ba, za a rubuta masa alhaki ne. Shi yasa wani da ya ce ya Rasulullah, ayati ya ahduna shahwatahu fa yakunu lahu ajr, yanzu mutum ya zudda sha'awansa kuma ya zama ya samu lada. Manzo Allah sama ya ce ara aita in wada'aha fil haram, to ba labari inda zai je ya sa sha'awan nasa a haramun, ba alhaki za a rubuta masa ba? Yace to haka nan idan ya je sadu da iyalinsa lada zai samu. To kenan ko don ya kame kansa zai ƙara aure idan mace ɗaya ba za ta ishe shi ba. In biyu ba za su ishe shi ba, sai ya ƙara ya zama uku. Idan uku ba za su ishe shi ba, ya ƙara ya zama huɗu. Shi yasa manzo sama cikin mutum uku wanda Allah ta ya ce Allah ta'ala ya ɗauki alƙawarin zai taimake su, daga cikin su akwai annakihu yuridul afaf, mai kamewa, wanda mai yin aure domin ya kame. Sai ya auri mace ɗaya don ya kame, Allah ya taimake shi iya riƙe matan. Ya ga ɗaya ba za ta sa ya kame ba, zai faɗa zina, ya je ya ƙara ta biyu. Sai kuma kaga Allah ya kore masa yadda zai riƙe mata biyu. In uku ne Allah ya kore masa, in huɗu ne Allah ya kore masa. Allah ya ɗauki wannan alƙawari. Saboda me? Saboda kamewa wajibi ne. Idan mutum ya je faɗa zina, ya lalata rayuwarsa ta duniya, ya lalata rayuwarsa ta lahira. A nan duniya zai zama bayi da mutunci kwata-kwata, zai zama kuma wato wasu cututtuka za su iya shigansa, zai zama bayi da kima a cikin al'umma. Sannan a lahira kuma yana ɗebo wa kansa azaba, yana ɗebo wa kansa bala'i. Saboda haka sai ya zama a lahira wato za a rubuta masa alhakin mai yin zina. Ku ɗan jira raba wannan abun, kun gama da wannan, ku raba na hannun ku, ku karisa na hannun ku, sai ku ɗan dakata min kaɗan, an zo tambayoyi sai ku raba insha Allah. A zaren ya tsinke. Magana me nake ne? Yawwa, maganan kamewa nake yi. Idan mutum ya zama ba mai kamewa ba, sai kaga Allah ya jarabe shi, iyalinsa ma sai ta lalace. Saboda ta san yana yin zina, ita ma ita je ta yi. ‘Ya'yansa sai su zama mazinata, ya lalata zuriyansa gaba ɗaya. Shi yasa idan kana son zuriyanka ta samu tarbiyya, to dole kai ma sai ka kame, baka fasikanci. Iffu ta'iffu nisa'ukum fil mahrami wa tajannabu ma la yaliqu bi muslimin, inna zina daynun, fa in aqarabtahu kana alwafa min ahli baytika fa'lami, law kunta hurran min sulalati tahirin ma kunta hattaka li hurmati muslimin. Ka kame iyalanka sai su kame. Zina bashi ne, in kai sai an biya a cikin iyalanka, ka jawo iyalanka barna. So da haka in dai kai kana son ka zo mai tsarki, to kar ka je kuma ka bata wasu. In ka bata wasu, kai ma za a bata naka. Saboda haka kenan ko don mutum ya kuɓutar da imaninsa da mutuncinsa, ai zai ƙara aure don kar ya je fada cikin haramun. Saboda haka mata sai ku ba wa maza uzuri a wannan babi. Sannan na bi na ga abu na gaba, yawan matan. Yawan matan kansa a duniya ko a garin da ake ko a inda ake rayuwa zai hukunta akwai buƙatan ƙarin aure. Domin ƙarin auren zai zama taimakon matan ne. Idan mata suka yi yawa, sai zama kowa mace ɗaya zai aura, to sauran ina za su shiga? Ƙarshen ta su kama karuwanci.
Shikenan addinin su zai lalace. Wa zai ciyar da su? Wa zai tufatar da su? Wa zai ɗauki ɗawainiyansu? Duka sun rasa wannan, rayuwarsu sai ta zama ta tozarta, saboda mutuncin mace shine miji. To ya ake maza suna iya, mata suna iya yawaita su fi ƙarfin maza, wanda a yanzu haka ana cikin wannan lokacin. Ko dai ya zama mata mazan suna mutuwa da sababin yaƙi, sai a yaƙi, duk garin da aka yaƙi za ka ga maza aka fi kashewa akan mata. Me yasa? Saboda mazan su suke yin yaƙi. Kuma duk wanda zai wani ɗan ta'adda ko wani wanda yake abokin gaba, in ya girma mutane, mazan yake fara kashewa kafin matan. To yanzu an kashe namiji, an bar matarsa, kaga tana buƙatan aure, zaurori za su yawa. Ko kuma a yi accident a hanya, su ne masu yawan tafiye-tafiye, su mutu a hanya, sai zama an tara mata. Yasa za ka ga zaurori sun yawa, yan mata sun yawa waɗanda ba su yi aure ba. To idan yan matan nan suka yi yawa a gari, sai zama da kowa kuma ɗaiɗaiɗaiɗai zai ɗauka, duk Allah sauran wa zai aure su? Ba wanda zai aure su. Idan ba wanda zai aure su, ko dai su rayu rayuwa ta kunci, ta ɓacin rai da damuwa, kullum suna cikin ɓacin rai, suna ta tunanin miji, ko kuma su je su faɗa fasikanci, wa iyazu billah. To shi yasa malama da ke ba kya son kishiya. Yanzu inda Allah zai bajarrabe ki ki haifi 'ya'ya mata guda biyar kawai, sai a ce kowa mace ɗaya, kuma kowa ya riga ya yi aure sa, don Allah wa zai aure wannan ma 'ya'yan naki? Duk wanda take da mata biyar ta sani ba dukansu ne samari za su aure su ba, dole akwai mai mata da zai auri yarki. To idan kuma aka ce ba zai ƙara ba, to yarkin ba za ta ci gaba da zama. So da haka ko don tausayawa 'ya'yan, to akwai buƙatar a yi ƙari. Ƙari ɗin zai sa a rufa wa matan asiri, a taimake su. So da haka wannan babban gudunmowa ne a ce wannan ya ƙara, wancan ya ƙara, wancan ya ƙara. Saboda haka ke ma za ki samu ‘ya'yanki wanda zai aure su, ki samu rufin asiri. Duk mutumin da ‘yarsa ta girma ta zata ta kai aure, babban burinsa shine ga ta samu miji. Duk uwar da ‘yarta ta girma ta kai aure, babban burinta ta ga ta shigar da ‘yan nan ta samu miji. To idan ba a ƙarawan, ya za a yi? Ai mun san ƙasashen da ba a ƙari, ƙasashen Turai da Laraba wanda ba a ƙari, sai ga sunan matan suna nan shekara 40 mace ba ta aure ba ko 60 ba sa yin aure, sai sun yi sana'a dole su iya riƙe kansu. To kun ga wannan idan ana yawan ƙari, to za a samu sauƙin wannan. Shi yasa mu muke da sauƙin zawarorin da ƴan matan waɗanda ba su da miji. Za a ga mace ɗaya tana da manema guda uku ko huɗu, yayin da waɗanda ba sa ƙarin kuma suna nan ana kullum ana zura ido, babu ma wanda ya zo ya laƙa, babu wanda ya zo ya ce yana so. To kun ga wannan rahama ce abun nan ƙara aure ɗin. Saboda haka wannan shi ma yana nuna muhimmancinsa. Sannan a cikinsa akwai tsarkake wato al'umma daga dauɗa na zina da fasadi da barna da ake da maɗugo da sauransu. Saboda matan an riga an aure su suna da mazaje, sai dai wanda za su taso su ma za su samu mazaje, to ba za a samu zinace-zinace da barna a bayan ƙasa wanda zai dinga kawo bala'i da masifa. Domin galibi masifun da suke faruwa da mu da sababin barna da ake ne, sabon Allah da ake daga ciki kuma akwai zinace-zinace. So da haka bala'i da yawa, cututtuka da yawa za su sauko wa al'umma, da talauci mai tsanani, da rashin kwanciyar hankali, da rashin tsaro. Duka wannan barnan tana sa a kawo, tana jawo su. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Saboda haka sababin laifuffukan da muke ne Allah ta'ala yake jarraba mu. Idan an samu wannan kamewan, sai kaga insha Allah damuna tana yin kyau, babu fari, mutane suna cikin walwala, suna dan sakewa, suna jin daɗi. Sannan Allah ta'ala yana rufa musu asiri. Sannan yana daga cikin sabuban ƙarin aure wato cikan muru'an mutum, wato ƙarin neman daraja da kamala. Domin idan aka ce maka wannan mutumin matarsa ɗaya ne a cikin al'umma, to za ka ga ya zama abun zolaya. Wane kai kan matarka ta mallake ka, wane kai kan ta gama da kai, yaushe za ka ƙara aure? A wani ana lissafi da shi ne, kullum kana cikin zolaya. Kaga wannan sai taɓa mutuncinka. Sannan ke da kike matarsa ɗin, ke kaɗai ɗin, ke ma sai dangin mijinki sun ce kin mallake su, sa miki ƙahon zuƙa, ai wannan ta gama da ɗan uwanmu, ita ta hana shi aure. A dinga cewa ita ke ce kika hana shi aure, a dinga damun ki da wannan, sai ya zama kin bata da yan uwansa, kuma alhalin kila ba ke ba ne, ko kuma ke din ce wata kila. To wannan sai ya zama akwai taɓa mutunci a wannan babin. Sannan na biyu, ƙarawan kuma yana ƙarawa mutum matsayi. Idan aka ce maka wannan matarsa ce, sai aka ce wannan matansa biyu, to za ka ga ya ƙara girma a wurinka. Ko da ka san mutum, idan baka san yana da mata da yawa ba, na sha faɗan wannan, sai aka ce ai wane matansa huɗu ne, wallahi sai ka ɗaga ido ka kalle shi.
Gashi kuna tare kullum, amma baka san matansa uku ba ne, ana faɗa sai ka ɗaga ido ka sake kallon sa, ya ƙara matsayi a wurinka. Wane matansa uku, da kana ɗaukar sa kamar wani yaro, aka ce kai wannan fa matansa uku ba, sai kaga ya ƙara girma a wurinka, kana wani kafa kafa da shi. To kaga a sai akwai ƙarin matsayi a wurin wannan. Sannan ke ma kuma kin fita daga zargi, ba za a ce kin hana mijinki ƙara aure ba, ba za a zo a sa miki ƙahon zuƙa ba, duk abin da ya sai a ce a ita ce ta sa shi, ai ta mallake shi, ba ka gani ko aure ma ya kasa ƙarawa. Wallahi akwai dangi za su zo su ce wani don Allah ka yi wa matan nan kishiya, ta da maganin ta shine a mata kishiya. To duk kin rabu da wannan, ai kishiya ma bayan ya wuce ba shikenan magana ta kare, ko ba ta isa ta hana ki rabonki da Allah ta'ala ya tsaga miki ba. Sannan daga cikin sabuban da suke sa wato ko kuma fa'idodi na ƙarin aure, akwai ƙarin arziki. Akwai ƙarin arziki. Ubangiji ta cewa in yakunu fuqara yughnihum Allah min fadli. Su ma'auratan in fakirai ne, Allah zai wadata su daga falalansa. Wannan ayan tana nuna aure yana ƙara arziki. Sai na Abubakar radiyallahu anhu a tafsirin wannan ayan ya ce ati'u Allah fima amarakum minan nikahi yunjizkum ma wa'adakum min al-ghina. Ku bi Allah ta'ala cikin abin da ya umurce ku na aure, zai zartar muku da alƙawarin da ya muku, zai wadata ku. Kai auren, ka yadda cewa aure yana jawo arziki, shikenan sai Allah ta'ala kuma sai ƙara maka arziki. Abdullahi bin Mas'ud ya ce iltabisu rizqa fi nikah, ku nemi aure, ku nemi arziki wajen yin aure. Kar ka ce ah to mace ɗaya ma da ƙyar take riƙe ta. A'a, ai ba kai ne kake riƙe da ita ba, Allah ne yake riƙe da ita. Zaka ga wani matarsa ɗaya da ƙyar yake samun na cefene, wani kuma matansa huɗu bai da matsalar cefene. Kaga abun ba a hannunsa ba ne, a hannun Allah ne. Wato ita wannan matar da zaka auro din, arzikinta ne yake biyowa ta hannunka. Shikenan sai kaga kana iya ciyar da ita. Waccan ma in ka auro ta, arzikin ya biyo ta hannunka, ita ba ta fita ta nema. Haka in kana haifan 'ya'ya, ɗanka ɗaya ne, ɗan cefene da ka ƙara biyu, sai ka kana iya riƙewa 'ya'ya huɗu, biyar, 10, wallahi duk arzikinsu ne yake biyowa ta hannunka. Shi yasa manzala sama ya ce wa hal turzaquna wa turhamuna illa bi du'afaikum. Manzala ya ce ai ana azurta ku ne a tausaya muku da sababin raunanan ku ne. Kaga mace tana da rauni, ba ta iya komai ta yi wa kanta ba, kai ka ɗauki ɗawainiyanta, ‘ya'yanka ka ɗauki ɗawainiyansu, kuma kana yi tsakaninka da Allah don ka ba su haƙƙinsu, saboda Allah ya ce ka ba su haƙƙinsu. Shikenan sai ya zama da sababin wannan Ubangiji ta'ala yana bulbulo maka arzikinsu ta hannunka gurgudun abin da za su iya mallaka. So da haka shi yasa ka kyautata wa iyalinka, kar ka dinga nuna mata gadaran cewa wai ai kai kake nemowa ita tana gida. A'a, kai kake nemowa amma ba kai kake azurta kanka ba. Tana zaune a gidan, ɗan 500 ɗin da zaka bata sai Allah ya biyo da shi ta hannunka sai ka bata. Arzikinta ya zo mata ta hannunka, kai ƙarin matsayi ne a wurinka, wanda kila ba don akwai tamba kuma wannan 500 ɗin ba za ta zo ba. Shi yasa manzo sama ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wanda yafi kowa alkhairi a cikin ku, wanda yafi kowa kyautata wa iyalinsa. Yace to ni na fi ku kyautata wa iyali. Gwargwadon yadda kake kyautata wa iyalinka din, gwargwadon yadda Allah yake jin tausayinka. Amma Allah baka ka riƙe, ka ba su haƙƙin su kaƙi, wannan nasu ne, kaƙi ka bayar, sai Allah ta'ala ya jarrabe ka. Saboda mai saboda baka gode wa Allah ka yalwata wa iyalinka ba. Duk abin da ɗan adam yake so, in dai mutum ne mai hankali, mai son alkhairi, to duk wadatan da yake nema, ai bukatan sai rufa wa iyalansa asiri ne, da matansa da yayansa. Ya zama duk abin da suka nema ɗin nan zaka iya musu, abin da ya shafi karatunsu, lafiyansu, cinsu da shansu da sauransu. Kuma wannan shine abun farin cikin ka. Duk lokacin da iyalanka suka nemi ka musu wani abu, kai zama kana da abun da zaka yi ka musu, sai ka gode wa Allah. A ba mu kuɗin kaza, gashi, a ba mu kuɗin kaza da matanka da 'ya'yanka, har ya zama kana iya cirewa ka bayar, wallahi ka bayar ka ce alhamdulillah, ka gode wa Allah a zuciyanka. Wani yana nan bai da matan ma, bai da abin da zai ci, ba zai iya biya wa ka riga da zai ɗinka wannan bai da ita, sai ya yi bara, sai ya je ya yi roƙo, sai ya zudda mutuncinsa. Kai kuma har ma kana iya wa wani, sai ka gode wa Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ne yake biyo da arzikin nasu ta hannunka, ba wayonka ba ne, ba dabaranka ba ne. Shi yasa manzo Allah sama ya ce wanda ya fi kowa alkhairi wanda ya fi kyautata wa iyali, ya ce na fi ku kyautata wa iyali. Saboda haka ka tsaya ka kyautata iyalinka tsakaninka da Allah. Idan ka yi haka, sai Ubangiji ta'ala ya jibinci al'amuranka. Abin da yake wahalar da wani sai ka kai kuma baya wahalar da kai. Kuma matarka ta gane cewa kana yi ne tsakani da Allah, kai kana iya ƙoƙarinka don ka kyautata mata. Wallahi ran da baka da shi sai ta baka uzuri.
Amma in kana da shi ma kana ɓoɓɓoyewa, ba ka son yi, ba ka son yi, to ko baka da shi ba za ta baka uzuri ba. Shikenan zamantakewan ku ba za ta yi daɗi yadda ake buƙata ba. To ana mai saura minti 5, sai abu na ƙarshe. Bari tsallake wasu abu. Minti 3. Abu na ƙarshe shine kishin mata. Don dukkan wanda ya auri mace guda biyu, to dole zai ga kishi, ko uku ko huɗu. Wannan kishi na mata ɗabi'a ne da Ubangiji ta'ala ya halicce su da shi, wallahi baka isa ka cire musu ba. Baka isa ba. Ai mace kan in ba ta da kishi to ba ta son mijinta ne. Son mijin ne yake sa ta yi kishinsa, amma kishin kala-kala ne. Akwai kishi na al'ada na ɗabi'a wanda bai saba wa shari'a ba, wannan ga an halicci mace da wannan, su Aisha ma suna da shi. Akwai kuma kishi na hauka, wannan kan hasada ne da mugunta, ba ta son ci gaban yar uwarta, tana masa hasada har ta zo haukan ma har ya zo ya shafi mijinta. To wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Amma irin na ɗabi'a wanda za ki ɗan ji wani abu ya ɗan soso a ranki saboda an yi wa kishi yanki murmushi ke ba a miki ba, ko wani abu makamancin wannan, wannan ba wani abu ba ne, kishin kuma ya wuce, kai kuma sai ka ɗan sanyaya mata in ka fahimci irin wannan ne. Ummu Salma radiyallahu anha lokacin da manzo ya aure ta, ai ta ce da ba za ta aure shi ba, da zai aure ta. Ta ce ta da matsala guda uku: farko shekarunta yayi yawa, na biyu tana da 'ya'ya agola, na uku kuma tana da kishi mai tsanani. Manzo sama ya ce shekarunki ba su dame ni ba, dama ai shi ya saba auren matan da suka fi shekaru, saboda akwai maslaha wajen auren manzo Allah sama, ba sha'awa ne kawai ba. Sannan kuma ƴaƴanki ya ce zan riƙe su kaman ƴaƴana. Daga cikin ƴaƴanta akwai Amr bin Salama wanda manzo sama yake cin abinci tare da shi, da ya ga hannunsa na yawo na yawo, ya ce masa, sai ya ce masa ya gulamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Ya kai yaro, kai bismillah in zaka ci abinci, ka ci da hannun dama, kai ka ci gabanka. To wannan agolan ne manzo Allah ya riƙe su kaman ƴaƴansa. Sai ya ce kishi kuma zan miki addu'a Allah ta'ala ya yi miki. Sai mata addu'a. A sai kishin yayi tsanani, yana buƙatan addu'a Allah ya yi shi, domin zai hana zamantakewa na aure mai kyau. To amma duk da haka wata ran an yi tafiya, manzo sama sai ya manta ranan kwanan ta ya shiga wajen Safiya, Safiya bintu Huyay, ɗaya matarsa. Sai ran ta ya ɓaci, ta ce wa manzo sama yanzu a ranan kwanan na zaka je ka shiga wajen ƴar Bayahudi. Sai ta faɗi wannan kalma, tare da cewa lalle babanta Bayahude ne don an ribato su a Banu Quraiza ne, amma tunda ta musulunta ai wannan maganan babu ita. To sai ta yi nadama, ta ba manzo sama haƙuri, ta ce to Allah ya mata addu'a, Allah ya gafarta mata. To kaga wannan kishi ne. To matarka za ta iya irin wannan, ta zo ta kwaɓala wani abu na kishi, amma ya kamata ta gane cewa ta yi kuskure, ta baka haƙuri, ta nemi Allah ta'ala ya yafe mata. Aisha radiyallahu anha ita ma ta yi irin wannan kishin. Wani lokacin manzo sama yana a yawan ambaton Khadija, yana yawan ambaton Khadija da alkhairi. Abun ya damu Aisha, kuma Aisha bata samu Khadija ba. Khadija ta rasu bayan shekara 3 manzo sama ya auri Aisha. Amma sai take cewa ya Rasulullah, kana yawan ambaton matan nan, wannan tsohuwar matan kullum sai ka dinga ambaton ta, Allah ya musanya maka wanda ta fita. Tana nufin wai ita Aisha. Manzo Allah ya ce wallahi ma abdalani Allahu khairan minha. Yace wallahi Allah bai musanya min wanda ya fita alkhairi ba, bai musanya mini. To kaga kenan har wacce ta rasu ma ana kishi da ita, har wacce ka sake ma, gashi dai sake ta kai dai ba ma zaman daɗi kuka yi ba, amma in ka ambace ta matarka za ta yi kishi, za ta yi kishin wannan. Aisha radiyallahu anha tana yi wa sauran matan alfahari, kishi ne, dukkanin ku gaba ɗayan ku zawarori ne, manzo Allah sama ya aure ku, amma ni kuma a budurwa ya aure ni. Tana wannan alfahari ne, ba kishi ba ne. To amma Zainab ne kawai take iya bata amsa, Zainab bintu Jahash. Ita kuma sai ta ce dukkanin ku iyayenku ne suka aurar wa manzon Allah ku, amma ni kuma Allah ta'ala ne ya daura aure na daga saman samman bakwai. To ana ba abun da Aisha za ta ce, an rufe ƙofa kawai. To saboda haka irin waɗannan abubuwa na kishin za ka yi haƙuri da su. Amma kamar yadda na faɗa, kishin fa da zai zama hassada, ya zama mugunta, ya zama gaba, ya hana gida kwanciyan hankali. Kai mai gidan hankalinka bai kwanta ba, matan hankalinsu bai kwanta ba, yaran gidan hankalinsu bai kwanta ba, ya zo ya rusa tarbiyya, ya tarwatsa gida, babu kwanciyar hankali. To wannan kan haramun ne a addinin musulunci. Idan mace tana yin sa ta tuba ta koma zuwa ga Allah ta'ala. Ai shi mijin da ya auro miki kishiyan wallahi ba laifinsa ba ne, Allah ta'ala ne ya bashi izini zai iya karawa, kuma haka Allah yake so, haka manzon sama yake so ya kara din. Da zai shawarci manzon sama in kara aure ko kar in kara, zai ce ka kara. Saboda me? Saboda addini ya fi son haka.
To yanzu kina fushi da hukuncin Ubangiji ne subhanahu wataala? Yanzu ke kan da ba a baki dama ba, ai ba dama ki karo miji. To mijin ma da ba a bashi daman ya karo mata ba, in dai yana addinin musulunci, wallahi da ƙwaya ɗayan zai kara, ai da ƙwaya ɗayan zai tsaya akan ta, bai zai kara ba. So da haka sai ki masa uzuri cewa ya bi umarnin Allah ne, akwai alkhairai da yawa a cikin wannan abun, shi yasa ya ƙara aure. Sannan ku kuma maza sai ku yi haƙuri a bisa kishin mata, saboda ɗabi'a ne a jikinsu. Tunda Aisha ta yi kishi, don Allah akwai matan da ba za ta yi ba? Tunda Ummu Salma ta yi, akwai matan da ba za ta yi ba? Matan manzon Allah sun yi kishi, sun haɗe masa baki, har ya ƙaurace musu ma, ya je ya wata guda ɗaya ce bare sake shiga wurin su ba, saboda haɗe masa baki da suka yi don kishi. Ya je ya shiga ɗakin baiwarsa ya sadu da ita, kuma yana da daman ya sadu da baiwansa, amma kishi ya sa su har suka haɗe kansu ma. Yanzu kishin ba tsakanin su ba, kishi tsakanin su da baiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadakansa, har suka wato ainihin fusatar da manzon sa, suka haɗe masa baki, ya je ya ƙaurace musu wata guda. Sai bayan kwana 29 ya zo ya shiga gidansa. Yana shigowa Aisha ta ce, a wata ɗaya kace ai, yanzu kwana 29 ne, ka koma. Sai ce, a ai watan akwai mai yin kwana 29. To ku duba, wai kwana ɗaya da ya rage, maimakon ta yi murna ya dawo, sai ta ce a watan bai yi ba. Kaga kowace mace za ta iya wani. Sannan haƙuri iri na maza su sai nemi hujjoji ya gamsar da ita, a akwai wata mai yin kwana 29. Kai ma idan ta yi maka wani abu na kishi, sai ka nemi yadda za ka gamsar da ita alami lafiya cikin laluma don a zauna lafiya. Amma in ta nuna hauka kuma ba, wata lokaci sai an yi haukan kafin za a daidaita da su. Saboda haka yin hauka take kabi kabi yin fa, to ƙarshen ta dole sai ka ɗauki mataki. In ba ka ba, gaba ɗaya za ta lalata gidan, ko ta kori ɗaya matan, ko ta lalata maka tarbiyyar ƴaƴanka, ya zo baka da kima da mutunci ma a wurin ƴaƴanka. To kar ka yadda da irin wannan baƙin ciki, baƙin kishi wanda yake zama hasada da bori da ainihin wato mugunta da adawa. Wannan kuma bai kamata mace ta gari a ce tana da irin wannan ba. Muna fata Ubangiji ta Allah ya sa albarka a cikin wannan auren, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya ta gari, Allah ya tarbiyantar da mu, ya tarbiyantar mana da iyalanmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.